Tun daga wannan lokacin, kaga a farko-farkon musulunci kenan, khilafar nubuwa ma bata gama tafiya ba, shekara 35. Khilafar nubuwa ta ƙare ne a shekara ta 40, ita ce amul jama'a, lokacin da Sayyidina Hassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, lokacin da ya sauka daga karagar shugabanci, saragar mulki, ya bawa Muawiya ibn Abi Sufyan dan a samu haɗin kai. To tun a shekara ta 35 bayan kashe Sayyidina Usman, tun a wannan lokacin Muhammad ibn Sirin yake cewa da wannan fitinar ta faru, sai sahabbai da tabi'ai kowa ya zo yake faɗar hadisi, sai a ce gunwa kaji? In ka faɗe shi, shi kuma in ba sahabi ba ne ya ce to shi kuma daga waye ji? Har sai an ji sunaye na waɗanda aka ji hadisin daga wajensu, sannan kuma a ƙara bibiyar su a ga lafiyar addininsu, sannan a karɓa. Shi ne ya ce falamma waqa'atil fitna qulna sammu lana rijalakum, ku gaya mana sunayen mazajenku wanda a gurinsu kuka ji wannan riwayar. Fayunzaru ila ahli sunnati fayu'khadhu min hadithihim, wa yunzaru ila ahli al-bid'ah fala yu'khadhu min hadithihim. Yace sai a duba a ga waɗanda ya danganta riwaya zuwa gare su ahli sunna ne, sai a karɓi hadisinsu. Sai a duba a ga in ɗan bid'a ne, sai a bar masa hadisinsa. Kaga tun a wancan lokacin ilmul isnad ya fara aiki. Yana cikin muqaddimar Sahih Muslim, Bushair ibn Ka'ab al-Adawi ya zo gurin Abdullahi dan Abbas, sai yake ta karanta masa wasu hadisai. Ka'ab ibn Bushair, shi wannan mutum ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Ya zo gaban sahabi, sahabin Annabi kuma irin Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi ya yi wa addu'a ta musamman Allah ya bashi ilimi. Ya zo gabansa yana faɗar hadisai, sai ya ga Abdullahi dan Abbas bai ko daga kai yana kallonsa, ya watsar da shi. Ya ce, ya Abdullahi ibn Abbas, ina baka hadisai amma sai in ga baka damu da abin da nake faɗa ba. Shin abin da na faɗa ne ka riga ka san shi ne shi yasa baka damu ba, ko a'a baka yarda da shi ba ne? Ya ce masa ba haka ba ne. Da duk sanda muka ji an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dandanan sai mu miƙe wuya, mu zura ido, mu kasa kunne. Amma yayin da mutane suka fara shiga wasu loko-loko, suka fara hawa tudu da gangara, falamma rakiban nasu sa'ba wa dhalul, yawa sun fara hawa tudu da gangara, ma'ana an fara samun wasu fitintunu sun fara shigowa a addinin, sai ya zanto ba ma karɓar wani abu sai daga mutumin da muka san shi. Wannan shine ilmul isnad, shine abin da Abdullahi ibn al-Mubarak, ɗaya daga cikin manyan malaman wannan al'umma, yake cewa al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi yana daga cikin addini, ba dan isnadi ba da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. To amma matsalar in ka faɗa sai a ce da kai gunwa ka ji, sai ka faɗi malaminka. Shi kuma malaminka ba sahabi ba ne, shi gunwa ya ji, shi ma sai ya faɗi malaminsa. Tana yiwa shi an yarda da shi, amma in ya faɗi malaminsa sai a gano to ai kuma malaminsa ba na yarda ba ne. Al'ummar Annabi kaɗai ce ta samu wannan, kuma ba don kuma ba don Allah yi wa annabinsa gata, saboda addininsa shi zai zamo addini na har abada, har Allah ya naɗe ƙasa da abin da ke kanta. Ba zai yiwu ba ya zamo addini da zai zama har abada in bai samu kariya irin wannan ba. Shi yasa babu abin da ya samu kariya daga cikin maganganun wani ɗan adam kamar yadda maganganun Annabi suka samu kariya, shine ilimin hadisi. Wanda kaga duk yana sukan ilimin hadisi, to yana so ya soki duka abin da Annabi ya zo da shi ne.
Domin kariyar da Allah ya ba wa ilimin hadisi da ya ba wa maganganun annabi ta hanyar ilimin hadisi ita ce take nuna wanzuwar wannan addini har zuwa tashin alkiyama. Saboda da wannan ne wannan al'ummar ta iya kare maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faɗa da abin da kuma bai faɗa ba. Malamai sama da shekara 1000 tun daga wancan lokacin da nake gaya muku har zuwa ƙarni na 5, malamai suka dukufa wajen bincike da nazari da rubuce-rubucen littattafai da tafiye-tafiye akan hadisi ɗaya. Mutum sai ya tafiyar kilomita 1000 kan ya jo hadisi ɗaya ya tabbatar da ingancinsa ko rashin ingancinsa. Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa mukan yi tafiyar darare da yini akan hadisi ɗaya. Akan hadisi guda ɗaya Jabir ibn Abdullah ya tafi Masar wurin Abdullah ibn Unais don ya ji hadisi ƙwaya ɗaya. Haka malamai suka riƙa yin wannan zariya da zirga-zirga da tafiye-tafiye. Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi yake cewa bultu dama fi talabi hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai da na riƙa fitsarin jini saboda tafiyar ƙasa wajen neman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin tafiya ga zafin rana, babu abin hawa kuma da ƙafa. Yace sai da nazo ina fitsarin jini. In kana jin labarukansu da abubuwan da tarihi ya ajiye na waɗannan mutane da hidimar da suka yi, dole ka yadda cewa wannan addini ba daidai yake da sauran addinai da suka gabata ba. Addini ne da Allah ya sanya ido a kansa. Babu wani annabin da aka kiyaye maganganunsa dalla-dalla, da yadda yake bacci, da yadda yake farkawa daga bacci, da yadda yake cin abinci, da yadda yake tafiya, da yadda yake murmushi, da yadda yake dariya, da yadda yake hawa, da yadda yake sauka, da yadda yake shiga, da yadda yake fita, da yadda yake zamantakewa da iyalinsa, da yadda yake zamantakewa da abokansa da sahabbansa, da yadda yake zamantakewa da maƙiyansa. Aka bi dukkan wani ƙanƙani da babba na rayuwarsa aka tattara, babu shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana ƙara nuna maka girman sha'aninsa. Duk da wannan bibiyar da sa'idan da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan komai nashi, ba a samu makusa ba. Wane ne za a yi ma wannan ya kai labari? Babu shi. Ko 'yan gidanku, ba ma 'yan unguwarku ba, ba 'yan garin, ko 'yan gidanku suka sa ma ido, sai sun ga wani abin da za su ce kai, amma da ba ka da ba kai kaza ba. Bare kuma 'yan layinku, bare 'yan unguwarku, bare 'yan